Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Aliyu daga gefe ke cewa ai ya zo har gidan lokacin rasuwar ya mata gaisuwa. Ta ce Allah sarki, ai ko ka ga ban ji ba fa. Aliyu ya ce a'a mama, kin dai manta don tun ba ta tafi ba ma na faɗa miki cewa ga shi ya zo da matar shi gaisuwa. Ta ce Allah sarki, gaskiya na manta da hakan wallahi. Wai ma ina Fatima take? Ta zo su gaisa mana, ina ta shige ne wai? Sai ta fara kiran sunan Fatima, Fatima. Can kuma ta ce ke 'yar ma'aiki, ina kika shige ne? Fatima wacce ke daga ɗayan ɗakin da ke haɗe da falon ta amsa ta fito tana sanye da wani ɗinkin buje da riga na atamfa. Sun ɗan matse mata jiki, sun sa ba za ka iya gane cewa ta yi haihuwa har uku ba. A hankali ta ƙaraso cikin falon bakinta ɗauke da sallama. Tana wani rausaya don ita mace ce mai son jan aji da yanga. Suna haɗa ido da shi sai ya ji wani irin yar a zuciyar shi. A bayan kushin ɗin da mahaifiyarta take a kai ta ɗan zauna a hannun kujerar. Tana cewa sannu da zuwa, ya ce Fatima kina lafiya? Yaya yaran da ƙarin haƙuri? Ta ɗan lumshe ido ta ce alhamdulillah, na gode wa Allah. Sai aka yi ɗan shiru falon, kowa na nazarin abubuwa a cikin zuciyar shi. Aliyu ne ke tambayar ta ina yaranta suke. Ta ce a yangance wai yanzun nan suka tafi gidan sista ɗinta Maimuna. Ya ce okay. Yayana yana daga gefe duk yana sauraron su, wayar shi da ta yi ƙara ya ɗauka. Ya ɗan fara magana da mai kiran, wani abokin aikin shi ne ya kira shi. Sun ɗan kai 'yan mintuna suna waya da mutumin ya kashe, ba ka jin komai sai kiran muryoyi da suke yi. Ga turancin shi gwanin sha'awa, sai ka ce a Turai aka haife shi ma. Yana kashe wannan kiran kuma sai ga wani kiran ya shigo, mai kiran Salawatu ce. Tana mai tambayar shi a cikin shagwaɓa yaushe ne za su dawo. Ya miƙe a hankali daga gurin da yake zaune zuwa waje. Fatima wacce ta bi shi daga ido daga gurin da take zaune ta ɗan lumshe idonta tare da shaƙar ƙamshin turaren shi. Wanda tun shigowar shi falon nasu ya gauraye da ƙamshinsa ta ko'ina. Ita ma mahaifiyar su Aliyun daga wurin da take a zaune zuciyarta ya ƙiyasta mata wani abun daban. Shi kan Aliyu bin bayan abokin nashi ya yi da bus ɗin shi a yanzu. Shi kuwa Aliyu bin bayan abokin nashi kuma bus ɗin shi a yanzu ya yi zuwa waje. Yana fita mahaifiyarsa Aliyu ta ce ikon Allah, yaron nan ya samu lafiya sosai kenan. Allah mai iko. Dubi yadda suka tashi da Aliyu. Muryar Fatima ce daga bayanta take cewa mama, an ce matan shi biyu ko? Mahaifiyar nasu ta ce anya kuwa ba su biyu ba? Anya kuwa ba su fi biyu ba? Ba ki ji abin da yayanki ya faɗa ba yanzu? Ta ce wai har mata uku, amma kuwa ni da can ce min yake yi, shi mace guda ta ishe shi a rayuwar shi. Ta ce abin Allah ya rubuto mai ai sai ya yi su, ai sai ya yi su don abin daga Allah ne fa. Tana son miƙewa zuwa cikin sai ga su sun dawo ciki shi da Aliyu. Ya koma saman kafet inda ya zauna da farko. Ya sa hannu a aljihun shi ya ciro kuɗi ya ajiye su a gaban mama ya miƙe. Tare da miƙa wa Fatima wasu kuɗin yana cewa ta sai wa yara alawa su sha, yana gaishe su. Maman su Aliyu sai ƙidayawa take yi da fatan alheri a kai. Jama'a, mu dinga aikata alheri muna samun addu'ar 'yan uwa musulmai a rayuwarmu. Don Allah kaɗai ya san wanda zai maka addu'a ya kuma kama ka a rayuwa. Ya daɗe da fita daga gidan amma kamar yana a zaune a gurin saboda fitinannen ƙamshinsa da ke tashi a falon, gaba ɗaya ma gidan ƙamshi yake yi. Suna fita ne Aliyu shi ke tuƙi wannan karon da kanshi. Don Bado direba ya koma. Sai za a koma mai gidan zai kira shi ya zo su tafi da shi. Ban fito ba sai zuwa yamma na fito zuwa fat ɗin mama. Babu kowa daga cikin yaranta, 'yan jikokinta kuma suna ƙofar gida wurin karatu. Da sallama na shiga fat ɗin nata, tana zaune tana yanka ganyen miya, da alama ita ce da girki. Na gaida ita a cikin girmamawa, ba yabo ba fallasa ta amsa min, da alama cewa malam ya mata nasiha a kai. Na ce ta kawo yankan ganyen in kama mata amma sai ta ƙiya. Na ɗauki tsintsiya na share mata ko'ina a fat ɗin tare da kwashewa. Na sa yara suka zubar. Na ɗauko muciya na zauna saman ɗan kujerarta na mata 'yar Na mata 'yar tsuguno na tuƙa tuwon ya tuƙu sosai gwanin ban sha'awa. Kafin ta fito har na haɗa mata miya, sai dai tana fitowa na ga ranta bai so hakan ba. Amma sai na dake kawai. Tambaya dai na sha shi gurin mama cewa ke sa abu kaza, kin sa abu kaza. Na ba ta amsa da cewa na sa komai, duk abin da take tambaya ɗin daga dangin magi, daddawa, kayan yaji. Ni kan ina gamawa na bar fat ɗin nata ba tare da na tsaya komai ba zuwa namu fat ɗin. Nan ma ban zauna ba, aiki muka yi tare da mamana kafin dare mun gama komai. Na yi wanka ina zaune a gurin da na yi sallah kira ya shigo a wayata. Yaya Abubakar a layin yake ce min in zauna da shiri za mu tafi asibiti gurin Anty Samira tare. Lokacin da na ji abin da Yaya Abubakar ya faɗa sai na gane nufin shi. Shiru na ina tunanin yau me ya faru da bai tafi da Anty Sadiya ba ne. Dan tare ya kamata su je tunda ni ban da lafiya tun zuwanmu. Amma kuma don me kuma yau zai tsiro cewa wai tare za mu tafi da shi. Abin da ban sani ba shi ne har Anty Sadiya ce za mu yi tafiyar tare, don za mu wasu gurare gaida mutane. Sai da na fito ne na gane cewa tafiyar har da ita ne za a yi shi a lokacin. Saboda na same su a mota gaba ɗayansu su ukun a zaune suna jira na. Yaya Abubakar da Aliyu zaune a gaba sai Anty Sadiya zaune a baya ita kaɗai. Na buɗe bayan motar na zauna tare da yi musu sallama. Na gaishe su a cikin ladabi cikin girmamawa da ladabi. Kowa ya amsa min ba laifi, don haka Aliyu ya ja motar shi muka fara tafiya. Sai dai tun a lokacin da na shiga motar na gan su zaune a cikin motar. Raina ya bani cewa da akwai wurin da za mu tafi ƙila. Ni dai a zaune nake ba tare da na ce wa kowa komai ba. Sai kallon motocin da ke ta moving a saman titin. Muryar Aliyu ne na ji yana cewa ya dai tsohuwa, a sai miki gyaɗa dafaffiya ne ko masara mai zafi? Murmushi na ji Yaya Abubakar ya yi daga gaban motar da yake a zaune. Ya ɗan gyara zaman shi kaɗan ya ce, ai kawai ka saya mata don ba ita ba, har mu ma ɗin nan ci za mu yi ai. A gaban wasu mata masu gasa masara a saman hanya ya tsayar da motar shi yana cewa, yanzun dai bari mu saya mu gani. Zance suka yi ta yi sai dai hankalina baya a tare da ni lokacin ina can ina tunanin duniya. Sai ledar abu mai zafi na ji Yaya Abubakar yana miƙo min yana cewa karɓi nan. Ƙamshin gasasshiyar masara ne ya daki hancina tare da gyaɗa dafaffiya. Ban san lokacin da na lumshe idona ba a hankali don daɗin da na ji. A zatona mu biyu ne da shi. Sai na ga Anty Sadiya da nata a gabanta, ita ma. Gidan wani mutum wanda na sani da daɗewa tun ina yarinya muke zuwa da ƙafa daga gidanmu a lokacin bikin sallah. Ana cewa wai wan Mama Ladi ne, can muka fara zuwa. Mun samu dattijon a ƙofar gidansa zaune saman kujerar katako yana kallon titi. Bai gane cewa mu ne ba sai da ya ga Abubakar ya fito daga cikin motar. Ya nufo shi a cikin girmamawa ya gaishe shi. A ladabce sunan da ɗiyar Mama Ladi ke kiran shi da shi Kawu Manu. Sai lokacin dattijon ke faɗin a'a, Sadauki ne yau a gidan nan? Sunan da na tuna cewa mafi yawan 'yan uwan mama a da haka suke kiran Yaya Abubakar da shi. Mun gaishe shi a cikin mutunci da girmamawa inda yake mana iso cewa mu shiga cikin gida gurin iyalan shi. Gidan gini ne irin na mutanen garin Birnin Kebbi na da can. Gidan ɗakin laka ne wanda za a iya yaɓe ko'ina har saman gidan da laka. Ya yi kyau ba ka jin sanyi a cikinsa, kusan mu ma a gidanmu tsoffin gini a haka suke, sai dai ire-iren fat ɗinmu ne da ba a daɗe da yin su sosai ba ake da ɗan bugun kwano. Matan duk da ba su san mu ba sun tare mu a cikin mutunci inda na gane su. Su ne dai tun na da can baya da muke zuwa tun muna yara ƙanana. Ita ta ƙarshe da idan mun tafi muke yawan zama a ɗakinta. Muna kwalliya don tana yawan shafa jan-baki da powder. Don shi kawai ranar da babu Islamiyya sai mu ce Anty Samira ta ce za mu tafi gaida Kawu Manu. Shi kuma sai ya ba mu naira-naira idan za mu dawo gida mun yi kwalliya. Kallo guda na yi mata sai na ga matar ta girma sosai don kanta har ya fara furfura. Sun shimfiɗa mana tabarmar kaba sabuwa ya sha turi mai kyau a jikin shi. Sai ruwan randar ƙasa mai sanyi da aka tsiyayo mana a cikin wani kwanon silba mai murfi. Anty Sadiya aka fara bawa sai ta ce a'a a bar shi ta gode, na miƙa hannuwana na karɓa don wani irin kwaɗayin shi na ji a lokacin. Don haka na Don haka na kafa kaina na kwankwaɗi ruwan sosai na rufe kwano na ce na gode. Daga gurin da uwar gidan take zaune take cewa ga shi ko ba su gane mu ba. Murmushi dai na ce musu matan sadauki ne, sadaukin Ladin shiyar sarakuna. A tare suke cewa a'a ku ne? Sannunku da zuwa, an taho lafiya, yaya yara da jama'a? Ni ce dai mai amsawa don Anty Sadiya sai wani yamutse fuska take yi. Shatu ce ta ce shin ko ke ce wadda aka ba shi a gidansu? Na yi murmushi na ce ni ce. Mun same ku lafiya? Ta amsa da faɗin wallahi lafiya lau. A'a, ka ji arziki ba aiko. A'a, ka ji arziki, aiko mun gode da zumunci wallahi, ina Sadauki ɗin? Yana ƙofar gida tare da kawu. Na ce ina su ‘yar Asama? Sai da suka ɗan yi dariya suka ce ashe ba ki manta da su ba kenan ko? A lokacin ne su Yaya Abubakar suka shigo gidan tare da mai gidan a lokaci guda. Shi ma wani tabarma aka ɗauko mai mai kyau aka shimfiɗa mai ya zauna. Muna daga gefe suna hira da kawu Manu na abubuwan da ke faruwa a cikin dangi da kuma wurin mama. Da za mu tafi ne ya ba wa kawu kuɗi tare da mai alƙawarin cewa zai dawo insha Allah, kamar yadda kawu ya mai nasiha kula da zumunci. Da za mu tafi ne na buɗe ‘yar fas ɗita na ciro 2000 na ba su, sai fatan alheri suke min. Daga gidan kawu Manu muka wuce gidan yayar Anty Sadiya. Tun shigar mu gidan matan gidan ke mana sannu da zuwa, sama-sama muka gaida su. Muka fito na ba su kyautar kuɗi su ma na ce su sai wa yara sweet. Gidan wani yayan babana da suka haɗa zumunci ta gurin uwayensu wanda ke zumunci sosai da mahaifina. Duk cikin 'yan uwan nasu ya fi zuwa. Duk cikin 'yan uwan nasu, nasu ya fi zuwa ɗaya. Shi ma mun mai kyauta. Da muka fito zuwa gidan gwaggwanninmu su biyu duk mun gaida su. Gidan ƙarshe ne ban san ko gidan waye za mu tafi ba. Sai da muka tsaya a bayan gidan sarkin gidan yake. Sai da muka tsaya a bayan gidan sarkin gidan yake. Sadiya ce na ga ta fara haɗe fuskarta tamau. Tana magana ciki-ciki a lokacin da za mu fita daga motar. Mun shiga duk da ba mu san kowa ba, an tare mu dai ba laifi za mu ce. Wata baƙar matashiyar mace 'yar gaye na gani ta fito daga ɗakin tana riƙe da hannun yarinya 'yar kimanin shekara 3. Ta zauna gab da kujerun da dattijuwar gidan ke zaune tana cewa sannunku da zuwa. Cikin ɗan wani yauƙi da yanga ta kira wata mace mai masa aiki ta ce a kawo mana ruwan sha. Ganin yadda take ya sa ban ko ɗauki ruwa guda na sha ba, duk da ko ina jin ƙishin ruwa a lokacin, ba wai ba na ji ba. Shigowar su Yaya Abubakar ne gidan ya sa na ga abin mamaki. Don a take a gabanmu na ga wani irin salo da yanga a gabansu. Sun gaisa ana wani haba-haba da shi kamar wani sarki a gabansu lokacin. Sai dattijuwar matar ke cewa matanka kenan ashe. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya yi wani magana ba. Haka kawai irin yadda na lura da mutanen gidan sai na ji ba su kwanta min a rai ba. Sai daga baya ne na fahimci ashe gidan su Aliyu abokin shi muke. A take na tuna cewa ai mijin Fatima wacce Yaya Abubakar ya nema da farko ya rasu, kuma a tare muka tafi gaisuwa da Yaya wanda a lokacin duk ta sake. Shi ko tare muka tafi gaisuwa da Yaya wanda a lokacin duk ta sake. Shin ko dai ita ce ma wannan ɗin a zaune gabanmu yanzu? Sai a lokacin ne na yi saurin ɗago kaina na dubi gurin da take zaune a gefen idona. Ai kuwa abin da na gani ya sa gabana faɗuwa. Saboda irin mayataccen kallon da take wa Yaya Abubakar a lokacin. A take na ji wani irin kishi wanda ban taɓa sanin cewa ina da shi ba. Ya turnuƙe ni a lokaci guda. Anty Sadiya wacce duk ta kasa sukuni a zaune kawai take a gurin, duk don tsawon lokacin da muka ɗauka a zaune. Tsam ta miƙe daga tsaye tana ƙoƙarin gyara gyalenta da ta yafa a jikinta. A hankali suka bi ta da idanuwansu falon suna kallon ta. Ina daga wajen ta ce idan kun gama ganinta, idan kun gama ganinta, Ina daga waje ta ce idan kun gama. Ganin ta fita ne ya sa ni ma miƙewa tare da cewa sai an ku. Yaya Abubakar daga gurin da yake zaune ya ji wani irin nauyi da kunya sun lulluɓe shi a lokaci guda. Murmushi ya ɗan saki tare da ɗan lumshe idanuwan shi. A bakin mota suka same mu tsaye bayan sun ɗan ɗauki lokaci kafin su fito.
Motar ta yi tsit, ba ka jin komai sai FM rediyo da ke aiki suna wani talla a kan zazzaɓin cizon sauro. Daga gurin da nake zaune a bayan mota na jiyo muryar Aliyu a hankali yana tambayar ina muka nufa kuma. Sai Yaya Abubakar ya ba shi amsa a hankali da cewa asibiti. Asibiti mun sami 'yan gidan mijin Anty Samira da yawa. Mun sami 'yan gidan mijin Anty Samira da yawa sun zo gaida su, don haka ba mu yi wani daɗewa ba a ciki. Yaya Abubakar ya ce wa Aliyu ya wuce da mu masaukin shi direct gaba ɗayanmu. Muna shiga na wuce don in gabatar da alwala. Kayan Anty Sadiya na gani a ɗakin, wanda hakan ya sa ni sanin cewa a nan Sadiya take zaune yanzu. Na fito na tada sallata kawai ba tare da na tsaya jiran wani abu ba. Bayan na idar na daɗe a gurin zaune ba tare da na miƙe ko na yi wa wata magana ba. Shiru-shiru Yaya Abubakar bai shigo ɗakin ba. Ya sa ni ɗaukar waya na buga mai waya, tana ringing bai ɗauka ba. Mamakin hakan na ji sosai don na san cewa idan na kira shi wani lokacin ma shi ke kashe wayar sai ya kira ni ta layinsa. Daga gurin da Anty Sadiya take zaune tana danne-dannen wayarta. Jin na yi tsaki sai ce mun ta yi, yau ai ba zai ji ki ba Minatu, tunda yana kallon ana mai wannan kissa. Murmushin jin abin da ta faɗi ne na ce, kai haba anty, wani kalar murmushi ne bai gani ba a duniyar nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.